Da dabba da za mu yankawa. Sunna ce ta ubanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Ina yi ma Allah, ina tabbatar da shaida ta cewa babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda baya da abokin tarayya. Kuma ina shaida lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya Allah, ka yi tsira bisa ga shugabanmu Muhammad da alayensa da tarin sahabbansa baki ɗaya, da kuma waɗanda suka bi su tare da koyi a cikin wannan addini har zuwa ranar sakamako. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada ku bari ba mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuya da biyayya ga umarnin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce ku da shi, da kuma barin abin da Allah ya ce ku bari. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wannan da ya halicce ku daga rai ɗaya, ya kuma halicci mata wannan ran daga ita rayuwar, sannan ya halicci mazaje masu yawa da mata daga gare su. Ji tsoron Allah wanda kuke haɗa junanku da shi, kuke roƙon junanku da shi, kuma ku ji tsoron ‘yan uwantaka da Allah ya ƙulla a tsakaninku, kada ku katse. Allah fa bai gushe ba yana kiyaye da ku, kun yi abin da ya ce ɗin ko ba ku yi ba. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku daɗa jin tsoron Allah lokacin da za ku yi magana, ku faɗi magana madaidaiciya, magana ta daidai, magana ta gaskiya. Hakan zai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyautata ɗabi'unku da halayenku, ya zama ɗabi'un da halaye da za ku yi sai su sun dace da wanda shi Allah yake so ne ya yarda da su. Kuma zai sa Allah ya karkare muku zunubanku. Duk wanda ya yi wa Allah ɗa'a da manzon da ya aiko don ya koyar da wannan addini, to babu shakka Allah ya yi musu wani irin tanadi mai girma, wato gobe alƙiyama, ita ce aljanna. Allah ya samu dace. Mafificiyar magana, magana da ta yi magana kowa, ita ce maganar Allah, littafin Allah Alƙur'ani. Da an karanta aya an ce Allah ga abin da ya ce, to shi ke nan, ba mai tacewa. Mafificiyar shari'a ita ce shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafi kyawu, mafi alkhairi. Duk abin da ya wananci shari'arsa, to in dai babu tashi to sai a riƙa, amma in ga ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana ka aje ta wancan komi matsayi ne, ka riƙi ta Annabi don ita abtahi. Mafi shari'an al'amura su ne sababbi waɗanda ba su da asali ko tushe daga littafin Allah da kuma shari'ar manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ire-iren waɗannan abubuwa su ne ake ce masu bid'a. Kowace bid'a kuma ƙarshenta, kowace bid'a ɓata ce, kuma kowace ɓata ƙarshenta wuta. Allah ya kiyashe mu. A wannan huɗuba za ta yi magana ne a cikin abin da ya shahi layya. A wasu ‘yan kwanuka ne kaɗai suka sha makance mu da ita. Bayan haka nan, ‘yan uwa, bayan Allah, ina yin muku wasiya da kuma kaina wadda yake tawayayya, wato ba ta iya zama cikakka ba, da jin tsoron Allah da lazimtar ɗa'ar Allah. Jin tsoron Allah Bin dokokinsa da ya ce a yi kaza, da kuma hanin da ya ce a bar kaza, waɗannan su ne dalilai waɗanda suke sa a samu rabo da tsira a duniya da lahira. Kuma ina yi muku kashedi da kuma kaina daga saɓa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma saɓa ma hore-horen da Allah ya horar sa. Ya ku taron musulmai, ku sani a lalle na daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki a kanmu abin da ya shar'anta mana na layya. Ita layyan nan sunna ce ta ubanmu Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Hakika Allah ya sanya lada mai yawa, kyaukyawa ga kowane gashi na dabbar da ka yanke. Wannan gashin da kake gani a fatar, wanda duk idanun da aka yanke layya, kila in an tara mu masu layya, bari mu takaita na garinmu, a ce mu lissafe gashin rago, to ina ganin wani daga nan masassara za ta wara kama shi. Kuma duk lalurori nan ba mai yi, saboda ba zai iya ba. To adadin wannan kowace ƙwara guda, silalin gashi guda na kowace dabbar da an ka yanka ta layya, wato Allah zai ba da hasana akan wannan gashi. Ko ɗan akuya kai yanke ka lisa hannun, ai sai an bi ɗaya tirololi, balle ka yanke raƙumi ko sanuwa. Saboda haka dai ana so ka gane cewa akwai lada mai yawa. In kuma irin dabbobin da suke da gashi ne ba irin gashin dabbobinmu ba, wannan bai kaman kaɗa, shi ma haka nan. A lalle mafificin abin da bawa yake gabatar ma Allah, bawa musulmi da yake gabatar ma Allah a ranar Idi, shine mafificinsu shine yanka wata dabba a wannan yinin. To wannan labari na layya ko magana ta layya, ‘yan uwa a masu daraja, zai kai mu ɗan lalabi labarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fanshi Annabi Ismail alaihi salam a lokacin da ya ɗan tasa kuma ya zama ya shaƙu da mahaifansa, a aka wayi gari har ma ya kai inda shike iya sa hannu ga taimaka ma mahaifansa. Ana cikin wannan sha'ani, a wata rana sai Annabi Ibrahim alaihi salam babansa sai mafalki, kuma mafarkin annabawa a gaskiya ne, cewa yana yanka Ismail a cikin kwana yake mawalki yana yanka shi. A sai wannan yasa tunda ya tabbatar da abin da ya ganin da gaske ne, ba wai irin mafarki ne ba na sauran jama'a. Sai ya tafi da yaron suka fita daji, suka ɗan nisa.
Lokacin da yake nuhin ya tabbatar da abin da ya gani a cikin mafarki kenan. Ya ɗauki wuƙarsa da duk abin da ya dace ya ɗauka na yanka. Da ya zo, yuƙar sai ta ƙi aiki, Allah ya hana ta fasa, ya ta ƙoƙari, an ɗauke ƙarfinta, saboda haka Allah ya so, dama jarrabawa ce. Daga nan sai Allah ya fahimci Annabi Ismail alaihi salam daga wannan yankan. To wannan sunna haka ta ci gaba tun wannan lokaci har yanzu. Gashi muna tunawa kuma ga ta tabbata, ta zama abin da muke faɗi kuma muke koyi. Kuma ta zama haka a tsakanin uba da ɗansa, waɗanda yake sun yi haƙuri, inda baka da abu ka samu, kuma ka samu har ka kai ga cin amfaninsa, ga yanan ka fara cin amfani, kana jin daɗi, sai Allah ya ce yana so ne, sai Allah ya ce yana son abin. To kaga in banda haƙuri da sadakar suwa, to bawa sai ya doje, bawa sai ya sha kwana. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da wannan labari a cikin Alƙur'ani, a cikin ayoyi, a cikin Suratu Safat. Cewa a lokacin da tahiya ta kai shi dai makura inda yake so ya tsaya da tafiyarsa tare da Annabi Ismail ɗansa, sai ya tsaya, ya ce, "Ya kai ɗan ɗana, ni fa na yi mafarki ina ganin ina yanka ka. Saboda haka mi ka gani?" Bai yi wata wata ba sai ya ce, "Ya baba, aikata, maza ka aikata abin da an ka hore ka da shi, da sannu za ka same ni mai haƙuri, dukkan yuƙar zan yi haƙuri." Sai ya ce, "Insha Allah, komi za ka yi, inda komi za ka yi, duk da minti guda ne ya rage tsakanin kai da wannan abu, to kakkamance da insha Allah, saboda wannan ba kai ka mallaka ce ba, komi na sai Allah ya so." Sai ya ce, "Insha Allah za ka same ni daga cikin masu haƙuri." A lokacin da wato dukkaninsu sun ka miƙa waya ga cika wannan umarni da Allah ya baiwa Annabi Ibrahim a cikin mawalki yana yanka ɗansa, ya kwantar da ɗan a can inda ya tsaya. Kamar yadda aka ba mu labari, ya aza yuƙa yana gogawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da Annabi Ibrahim da shi da ɗansa sun gaskanta wannan umarni, wannan mafarki sun gaskata shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Ibrahim, ya ce, "Haƙiƙa qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa tabbas ka gaskanta wannan mafarki." Ce, "Lalle mu kamar haka nan muke yin sakayya ga waɗanda suke aiki don Allah, masu tsarkake niyoyinsu a cikin aikin da za su yi don Allah. Lalle wannan jarrabawa ce wadda yake bayyananna. Ga abu kana so ne, can da baka da shi, ka same shi, kana ta reno ne har ya kai inda za ka amfana da shi, sai Allah ya ce yana so ne. Sannan kuma ka daure ka yi haƙuri, a zuciyarka buɗe, ka baiwa Allah.
Wannan jarrabawa ce. Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim. Haka mun ka fanshe shi da wani abin yanka azim mai girma. A wannan na daga cikin ainihin tarihin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu a asalin ita wannan layya, inda layyar ta samu asali. A kuma ‘yan uwa, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana yin layya saboda girmamawa gare shi da kuma girmama alamomi na addininsa, da kuma ya zama buɗawa da yalwatawa akan halittarsa, ya sanya ta wato ta zamo a wani dalili da wanda zai yi layyar zai samu tsoron Allah a rayuwarsa. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. A naman dabbar da zaka yanka da jinin da zaka zubar nata, ba wanda ke kai a wurin Allah, ba wanda Allah ke da buƙata. Allah bai buƙatar nama balle jini. Sai dai abin da Allah yake buƙata, walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai tsarkin zuciyarku, yin ku don Allah, shi Allah yake da buƙata, don shi ne zai biya. Don haka ka yanka don ka yi ibada, ba wai don a ci nama ba kawai. A nama in kun ka yanke ku ta ci abin, amma ni tsarkakakkan niyyar da kake da ita na reno da tattali na abin da za ka yi layyar da shi, ka yi don Allah, to shi ne abin da za ka mora. Kamar haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka sauwaƙe, muka hore maku abin nan da za ku yankawa saboda ku girmama Allah bisa ga kyautar da ya maku. A Allah ta'ala ya ce to ka yi bishara ga masu yi don Allah, masu aiki don neman yarda Allah, ka yi masu bishara, lalle lalle akwai sakamako da Allah ya ajiye masu. Dalilin ambaton wannan udhiyya, abin da an ce mata, dalilin ambaton da shi ne an la'akari da lokacinta da aka yankanta da hantsi ne, lokacin da rana ta ɗago a tabbaji wannan jan da yake take da shi, wato da hanci a ranar Idi, sai aka bata sunan lokacin da za a yanka ta. Kuma sadaukar da kai ne, saboda akwai sadaukar da kai ciki, wato mutum a yayi haka saboda ya cika umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya dace ga musulmi mai ikon yin layya kada ya barta. Duk wanda ke da ikon yin ta ya daure, saboda tana daga cikin sunnoni masu ƙarfi, kamar yadda jumhur na malamai suka tafi a kai. Wasu sun ta cewa wajiba ta wajibi, sun ka ba da nasu dalili, amma dai jumhur sun ta yi akan cewa sunna ce mu'akkad. Annabi sallallahu alaihi wa ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin maganganunsa da ayyukansa da kuma abubuwan da aka yi a gabansa ya ƙyale. Ya halatta ga musulmi ya yanka ainihin dabbar layyarsa a kan kansa da kuma iyalin gidansa.
Kana da abin yankanka guda, to niyyar ka ya zamo za ka yanka ne don kanka kuma da iyalan gidanka, saboda a taru a cikin ladar da Allah zai basuwa. Kowa ya samu, ‘ya'yanka su samu, matanka su samu, iyaye ma su samu. Guda ɗaya gare ka, to ka damu. A hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi irin wannan aiki a yayin da ya tsaye da yanke layya a kan kansa da kuma iyalan gidansa. Kaga in kayi, to kayi koyi don Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine magabaci. Kamar yadda ya halatta ga musulmi ya yi layya da abin da ya so daga cikin dabbobin ni'ima, tare da kiyaye abin da an ka lizimta ma dabbar da za a yanka na sharuɗanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayar da labarin shine daga cikinsu shine lalle dabbar da za a yanka a lura da shekarun da sun ka dace da a yanka ta a matsayin ta dabba ta layya. Shari'a ta faɗi kowace dabba daga cikin sun ka halatta a yanka su shekara nawa ya kamata da ya zama tana da rayuwa a duniya. A su ne na raƙumi, kamar raƙumi sai ya shekara 5. In baka da tarihin raƙumi, in ka zo saye a gwada ma mai shi shi baka tarihinsa, saboda kada ka sake kuɗinka haka nan kawai. Ina mai raƙumi gashi, don Allah wannan raƙumi shekarar sana in ma ba aihon mai an kai ba, za a lura da bayanin da zai ba su. A ɓangaren abin da ya shayi kuma sanuwa, dangi na shanu, sai wanda ya cika shekara 2 cif. Gobe layya ya shiga shekara 2 da kwana 1, sai ka yanke shi. A cikin awaki sai wadda ta shekara dindi guda, shekarar ta guda, gobe ta isa yanka, to sai ka yanke. Wannan manyan sharuɗa kenan. A cikin tumakai kuma, gwargwadon yadda ni'imarsu take da jin daɗinsu da irin kalarsu, daga bakin wata 6 abin da ya sama. Inda yana da kyau, yana da mai, yana da komai, ga jiki ne wanda bai san tarihinsa ba zai ce ɗan wata 6 ba ne. To irin wannan sai a yanka iri ne. Ku sani ‘yan uwa masu daraja, na daga cikin sharuɗan layya, kamar yadda waɗancan sun gabata, ta kasance lahiyayya, ba ta da kowane illa, ba ta da kowane aibi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyanar cewa dabba mai abubuwa guda huɗu ba ta layya, dabbobi masu illoli guda huɗu ba za su yi layya ba. Wannan su ne manya-manyan illoli. Duk illar da bata yi da kai gare su ba, kan wasu su dalilai za a yi. A ta farko, wanda yake mai ijiya ɗaya ko da ba ta gani. Saboda haka in ka zo wurin sayan dabba da za ka yi layya, ka auna ganinta ka gani. Zo da hannunka kai ga idanunta, kana ɗan in kana wulga su kai ƙasa kai sama, ko ka wulga su sai ga tana runtsa su tana, to wannan idon na gani. Kuma wancan gehe kai mata haka, saboda ka kauce ma wancan. A ba haka kawai ba, kawai ka zo don ka gan shi a kila ya kyayu, kawai sai ka hormai ka yi ɗauko makaho ko mai ido ɗaya. A sannan maras lafiya, wanda da an ganta an san bata da lafiya, to ka kauce mata, ba ta yi. Sannan da wadda ke tafiya ana fahimtar tana da illa, tana gurgunta, Da cinkanta an san waccan ba ta da lafiya, ƙahonta ba su da lafiya. To ka kyata. A haka kuma wanda yake busassa, ta ƙanjame, babu mai tare da ita, to kakka sai irin wannan. Ko kyauta an ka baka ita, in dai laye za ka yi, to ce dai ka gode, ka faka ta wani gehe, ka jira wani lokaci da na gaba. Amma dai ba a yanka busassa wanda in ka zo kana aje ta kan wuta ma gaba ɗaya naman zai ƙone, to ba ta yi. Amma wanda yake mai ɗan rashin lahiya da bai ɗan kaɗan ne, gashi ana gani amma kaɗan ne, bai bayyana ba a kanta ta fuskar da za a gane eh ba ta da lafiya, wannan ya halitta a yi da ita, musamman in babu wata sai ita. Sai dai mutuna duk lokacin da dabbar da za a laye da ita ta cika kowace siffa daga cikin siffofinta, zatin ta tsayayyen zati take da shi, to wannan ta yi duk wadda ba ita ba. Saboda haka ka biɗi wadda yake ba ta da wani illa ko kaɗan. Ya ku taron musulmai, ku sani lalle mafificin abin da ake son musulmi ya laye da shi, wanda an ka so, shine raƙumi, wato babbar dabba, saboda tulin nama, saboda nama ake buƙata, akwai mabukata. Wasu suka ce a wanda dai an ka so a yi da shi idan layyata, to a samu rago ko kuma ƙaramar dabba to a yi da ita, saboda naman ya yi zama zai zai, ya yi daɗi, kana ci kana rinse ido, saɓanin na babbar dabba. Na babbar dabba bai da wannan daɗin. Duk yadda ta kiyayo, to naman ta ba zai daɗi ba kamar na rago ko akuya. To wanda ma ya yi su daɗi gaba ɗaya akuya. Saboda haka a kiyaye. Amma dai abin da na fi, dukkan abin da yake mai cikakken lahiya ne, bai da illa ko guda, to shi ya fi. Wanda ya yawan nama, siffarsa cikakkiya ce, halittarsa ba inda yake da rangwame, da ka kalle shi sai ka ji kamar ina da a ce kai adda. Kuma ya zama mai kuɗi ce, tana da tsada, saboda abin da musulmi zai gabatar ma ubangijinsa yana da kyau ya zama abu ne cikakke, ko kuma mafi tsada abin da ya mallaka zai bai wa Allah, saboda neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kwaɗayin ya zamo ya gabatar da abin da zai gabatar na layyarsa tun a cikin kwanukan farko na layyar, kamar ranar Idi kenan. A har dai ya zama akwai biyan buƙata ga ainihin mabukata da miskinai da ma'abuta a buƙata a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Don in an yanke da sauri, wato ko ne aka bashi, to za a ga a duk buƙatar su ta biya, kowa ya ji dai duk ya mai da miyansa, kuma yana jin daɗi kamar kowa. Duka akwai wannan fata a ciki. Wannan shine kaɗan ɗin bayani wanda wannan huɗuba ta ƙunsa game da abin da ya shafi layya. Sai dai abin da zai biyo baya a sauran kwanuka gwargwado yadda hali ya bayar. Bayan Allah, ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya umarce ku da aikata kowane alkhairi gwargwadon halin ku, kuma ya hane ku daga dukkan aikata wani sharri. Ya Allah, ka tsira da aminci bisa ga manzonka da halayensa da sahabbansa baki ɗaya, kamar yadda ka yi haka akan Annabi Ibrahim, halayensa da Annabi Ibrahim, kuma ka yi albarka ga Annabi Muhammad da halayensa kamar yadda ka yi haka da Annabi Ibrahim da halayensa. Lallai kai godadden sarki ne kuma mai girma, ba abin da ya buwaye ka. Ya Allah, ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu da ƙetare mu ga iyakoki a cikin al'amuranmu. Ka tabbatar da dugaduginmu a kan wannan addini, kuma ka taimaka mana a kan dukkan waɗanda yake kafurai. Ya Allah, kada ka kama mu a lokacin da mun ka aikata wani aiki da mantuwa ko kuma muka yi kuskure. Ya Allah, ka rangwanta mana, ka yi mana gafara, kuma ka ji kanmu da rahmarka. Ya Allah, ka ba mu. Allah, kada ka hana mu. Ya Allah, ka ba mu kyaukyawa a wannan duniya, kuma ka ba mu kyaukyawa a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka arzuta mu abin da za mu yi layya da shi, kuma ka karɓa addu'anmu. Lallai kai mai ji ne kuma mai karɓawa. Ya Allah, ka taimaka mana da ruwan sama. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu da samun ruwa na sama. Ya Allah, ka taimaka mana da ruwa na sama, ruwa masu albarka, ruwa waɗanda yake masu alkhairi. Allah, ka sanyaya mana yanayi da muke a cikinsa, kuma wannan daminar Allah ka yi mata albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ya gafara ga 'yan uwanmu da suka riga mu a gidan gaskiya, wato suka riga mu mutuwa. Muna gani mutuwan dai ga ta kullum sharara ta ake, babu wata rana da ba a mutuwa. Kuma in ka dubi kalan mutuwa wannan lokaci, galibinsu masu shekaru da ɗan dama ne, su ne ke tafiya. In ka tafi makabarta ka dubi gehen yara, sai ga na manya ya zarta shi. Haka Allah ya tsara. Wannan bajet da ƙarshen bajet ɗin shekarar da ta gabata da kuma na wannan farkon shekara yana gwada akwai Allah shi gafarta mana. Su da suka riga mu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansu, irin su Garba ɗan Yanna da nan Araba, su Abdullahi Ɗari. A waɗannan mutane sun daɗe suna fama da jinya, suna nan da yawa, akwai tsofaffi, akwai kuma muna ta'aziyya ga waɗanda suke ‘yan uwa mafi kusaci ga waɗannan marigaya. Allah ya ba su haƙuri, kuma Allah ya ji ƙan waɗannan ‘yan uwan nasu, ‘yan uwanmu baki ɗaya. Mu kuma da muka saura da rayuwa, in tamu ta zo, Allah ya sa mu ƙare da imani. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu da suke a gidaje suna jinya da kuma waɗanda suke a asibitota. Ya Allah, ka cika mana muna musulmai, kuma ka riskar da mu da managartan bayanka. Bayan haka, ‘yan uwa, in dai magana akan layya, to akwai abin da an ka saba da kai da ita, wai daga nesa a mai zurfin ido ya kamata shi ta kokawa, ƙila kayan lokaci ya zo hawayen sun iso. Daga yau kuma mun fara tunatar da ‘yan uwa alherin da sun ka saba yi a kowace shekara in an zo a wannan lokaci. To ko yanzu dai su san da sanin wannan buƙata tana nan. Kuma muna ƙara yin addu'a ga ‘yan uwa, wasu matasa ne. A duk aikin ga da kuka gani sabo, wasu matasa ne suka siyo wannan na'urori saboda a kyautata sauti. A yi masu addu'a, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyarsu da kai kawansu a cikin kasuwarsu. Allah ya kare su daga dukkan wani haɗari a cikin wannan zirga-zirga. Suna ce ba waɗanga baɗai ne, ba wannan baɗai ne sun kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin yawaita mana irin wannan matasa. Matasa na masu 'yan shekaru na 'yan kaɗan. Kuma Allah ya ba su abin ya ba su zuciya. Ya Allah ka sa mu ta koyi da su. Allah ka yawaita mana ire-iren su. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk sanda ka ga aiki na ba sai an zo an tara hannu ba. Kawai waɗanda abin ya shawa ka ce kana so kaza, za ka yi kaza, kawai ka yi. Saboda in ka jinkirta ƙarshen ta sai shaiɗan ya zo ya raba ka da wannan alheri. Allah ta'ala ya karɓa baki ɗaya. Wa qumu ila salati inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban